بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Don Allah ina roƙon ɗan uwa wanda ya ɗauki bidiyon tsohuwar matar babban malaminmu Sheikh Albani Zaria, ina roƙon shi da don Allah ya janye wannan bidiyon. Don Allah a goge wannan bidiyo dukkan sasanin da aka saka shi a social media. Don Allah a goge wannan bidiyon. Ina roƙon wannan a madadin Ahlus Sunnan Najeriya da kuma ‘'ya'yan ita wannan baiwa Allah su tara, da dukkanin ‘ya'yan Albani, da dukkanin wanda ya shafi Albani. Don Allah, don Allah a goge bidiyon nan, kuma su fito hili su haramta ma kowa mallaka bidiyon nan. Wanda ya downloading ɗin shi ya goge, wanda ya downloading ɗin shi ya goge. Don Allah muna roƙon haka. Kuma muna roƙon ita tsohon mata Albani, wacce na san cewa aurensa ya rabu da Albani tsawon shekaru kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, da cewa duk irin al'amari, da yadda al'amari ya yi zafi, da yadda al'amari ya yi zafi, don Allah a dinga shawo kan matsalolin cikin gida a cikin gida. Almajiran Albani almajirai ne masu biyayya ga Albani ko bayan baya da rai. Abinda yake nuna mana wannan shine, duk inda wani abokin Albani yake, za ka ga akwai girmamawa, akwai mutuntawa wanda almajiran Albani suka yi mashi saboda daraja shi malamin su da Allah ya karɓi rayuwarsa. To da haka irin waɗannan abubuwa, don Allah a nemi waɗanda za su iya shawo kan, idan ma har almajiran Albani ne suka ƙi, idan su suka ƙi misali, wanda ba ina bincike akan wannan ba ne, dan na san kan lamarin, na san duk abin da yake ciki na lamarin. Wallahi tallahi wannan bai kai a tona asirin tsohuwar matar malamin sunna ba. Kuma matar tana da 'ya'ya tara, a sa hotonta a social media tana maganganu wanda ya kamata a ce daga ita sai 'ya'yanta za su je wannan maganganu. Don Allah, don Allah a goge wannan bidiyo, kuma a ci gaba da haƙuri Allah da juna, a daina ba da kai bori yana hawa. Kuma na yi baƙin ciki a lokacin da ta ce ba za ta cire niƙabi ba, kuma mai ɗaukar bidiyo ya tirsasa ta da cire niƙabi. Ba daidai ba ne, tonon asiri ne, ba daidai ba ne. Tana da zuriya, tana da 'yan uwa. Yawa, dukkan 'ya'yan Albani gaba ɗaya 'ya'yanta ne, wa'inda ainihin suke ɗiyanta da wanda suke ɗiyan kishiyoyinta ne. Kuma wannan kaset ɗin zai daɗe, zai dawwama a duniya in ba an ɗauki matakin hana haramta shi ga kowa ba. Don Allah, abin bai daidai ba kwata-kwata, bai daidai ba, bai daidai ba. Matsalar cikin gida wadda ana iya maganinta, ba sai an yi irin wannan kaza ba. Ba komai ba ne ake sa social media, ya ku yan uwa musulmi, ya ku Ahlus Sunna, ba komai ba ne za a sa media, social media, ba komai ba ne. Abinda za a sa social media kaɗan ne, kaɗan ne. Don Allah ku daina sa abubuwa social media wanda bai kamata a sa social media ba. Ta Allah muke roƙo tabaraka ta'ala ya ji kan Sheikh Albani, ke kuma Allah ya baki haƙuri, a Ubangiji Allah ya ba da mafita. Mun san lamarin yadda aka karanta shi, to an karanta shi ba yadda mu muka san shi ba. Kuma ba ina son in zana in kare kowane ɓangare ba ne, amma dai ni abin da ya dame ni, wanda na ga bai dace ba, shine wannan bidiyo na ita wannan mata Albani. Mun yi baƙin cikin ganin fuskarta, mun yi baƙin ciki, ba mu ji daɗi ba kwata-kwata, ba mu ji daɗi ba. Ba haka a daidai ba, ba daidai ba ne. Gyaran doro ne aka zo yi aka kare wuya. Allah gafarta mana dukkan al'amuranmu da muka yi na kurakuri. Allah subhanahu ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya ƙara shawo kan al'ummar Ahlus Sunna su haɗa kansu baki ɗaya wuri guda, musamman a yi la'akari da irin yadda wuta ta kunnu tsakanin Ahlus Sunna a daidai waɗannan 'yan kwanaki. Mu roƙi Allah mafita, insha Allah ta'ala Allah ya kawo ƙarshen duk wata rigima tsakanin Ahlus Sunna, muddin dai da ikhlasi ake yi. Kurakuri ba fasa su za a yi ba, dan ba ma'asumai ba ne. Ba wani Ahlus Sunna wanda an ma'asumi, annabi ne shi an ma'asumi kuma ya tiya ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.